Dangane da burjin Aqrab, watan da muke ciki, watan Maris, goma farko, wasu halaye za su iya faruwa da mai burjin Al-Aqrab, wanda ku halayen su ne wasu mabambantan ra'ayoyi da za su auri rayuwar shi, wanda za su iya canja yanayin shi daga yanayin da yake ciki a halin watan da ya gabata kenan. Allah sa yanayi ne na alkhairi. Kuma mai wannan buruji na Aqrab ya kasance a ankare dangane da gudun yaudara, al'amari na yaudara a goma ta biyu kenan, musamman tsakiyar wata, saboda wani zai iya amfani da abota ko kuma aminta ya yi ma wani abu wanda ba shi ba, Allah ya kiyaye. Sannan ɓangaren ayyuka na yau da gobe, mai burjin Aqrab akwai ƙalubale mabambanta, musamman dangane da makusanta, ya kula sosai saboda gudun wata asara, Allah ya kiyaye, kada ta afku. Watan dai akwai abubuwa na mai wannan burji ya ankara ya lura sosai. Sannan akwai wata haɗuwa ta bazata da ɗaya daga cikin abokai na yarinta ko abokiyar yarinta ko wanda aka yi karatu tare a baya a cikin wannan watan, musamman ɓangaren samari. Dangane da ma'aurata kuma, masu wannan burjin a su kula da wasu shawarwari da iyalansu za su ba su, musamman na ɓangaren da ya shafi kuɗi. Za a iya yin asara a wannan haɗakar da za a yi ko wani abu dai wanda za a yi na ɓangaren kuɗi in an bi shawarar iyali a wannan karo. Sai mu tsallaka burjin gaba. Goma farko, burjin Qaus, duk da akwai 'yan matsaltsalu na rayuwa kaɗan, to amma a goma farko insha Allah zai samu ƙwaƙa, kamar karsashi na jiki, babu kasala, babu ragwanci. Zai samu kuma tartibul umur, jerantuwa al'amura za su tafi daidai, kuma zai samu ma da'am, misali ko wani tallafi ko wasu kuɗi su shigo ko wani ya bashi ko kuma dai abubuwa dai za su kyautata insha Allah a goma farko. Akwai kuma ziyarar 'yan uwa. Kamar yadda aka sani, burjin Qaus yayin da yake halin matsi to bai da kuzari sosai, wanda kusan kowa haka ne, amma burjin Mizan abin yana tasiri akan shi. To yayin da yake da yalwa da samu da sauransu, to zai kasance yana da ƙwarin gwiwa sosai fiye da saura in suna da wannan yanayin. To a daidai wannan lokacin da tallafi da abubuwa kuɗin shiga suka zo, akwai ziyarar 'yan uwa da kuma kyautata musu, saboda burjin Alƙausu buruji ne wanda in dai yana da, to ahalin shi ba su cika kuka ba, kamar yana kula da ƙannai da yannai da 'yan uwa dai da sauransu, a bai da ruwa dangane da abin da ya shahi abun shi ya ba ahalin shi. Amma sannan duka a goma farko zai samu kanshi a sayan wani malbas ko tufafi ko kuma sayan wani abu dai, za a same shi da sayayyar wani abu. In muka koma goma ta biyu, akwai alliqa'at wal ijtima'at, kamar haɗuwa da mutane ko kuma haɗuwa da sabbin fuskoki ko kuma dai al'amari na jama'a da zai shiga a yi da shi a goma ta farko, a goma ta biyu afwan. Sannan in muka duba 13 da 14 na goma ta biyun kenan, zai ɗan yi fama da adamu tartib da dai kaɗan, kamar kunci da abubuwa za su ɗan wargaje kaɗan dai haka nan, ba zai ji wa shi'urka annahu musabun bil, zai ji ba kamar samsam baya da lafiya. Duka wannan ba al'amari ne wanda ya kasance a wannan na liqa'at da ijtima'at su ne za su ɗan ɗauki hankalin shi. Abubuwa kamar yawan taharrukat, motsi zai mishi yawa har ya zama ya gaji sosai, har ya ji kamar baya da lafiya a goma ta biyu kenan. In muka ɗauki goma ta uku, a mai burjin Qaus zai ji nutsuwa ya dawo mishi da tabbatuwar duk wani abu da zai zartas, da kuma kahuwa da ginuwa a ƙoƙarin yin aiki dangane da ma'aikata, da ba da hankali da himma a cikin aikin shi a gomar uku kenan cikin Ramadan. Sannan akwai shawarwari dangane da shi a goma ta uku, cewa kada ya kasance mai yawan surutu a lamarin shi, kamar ya san abin da zai na faɗi, saboda wasu kalaman za su iya sabbaba mishi wani khatar, subhanallah, wani dalili dai haka nan na saɓani ko wani abin da ya kama da wannan, saboda iktharil kalam, in ya yawaita zantuttuka da al'amarin da zai yi magana a ciki ya nutsu tukun, kada kowace magana an ta zo ya faɗi a goma ƙarshe. A sai mu taƙaita a nan dangane da burujin Qaus, sai mu tsallaka buruji na gaba insha Allah. Wannan kuma bayani ne akan burujin Jadiyu a watan uku da muke ciki, wanda qad ya'ti da'amun ghairu mutawaqqi, zaka iya samun wani tallafi na shigar kuɗi ta wata hanya, wani masdar magangari wanda baka yi tsammanin shi ba a goma farko insha Allah, mai burjin Jadiyu, wanda zai baka damar tsara al'amuranka da abubuwanka har zuwa a tsakiyar wannan wata insha Allah. Kuma a shi wannan ɗin watan dai insha Allah mai wannan buruji na Jadiyu zai samu ci gaba ta fannin karatu ko kuma aiki da kuma ƙirƙirar wasu abubuwa ko kuma wani kasuwanci wanda yake sabo ne. Sannan akwai fahimtar juna da tahsin da Tawasul ma sharik, musamman masoya ko wani abun nan, za a samu ƙarin danƙon zumunci na soyayya sosai, ko ma masu auren ne da su da iyalansu. Burjin Jadai da wannan watan yana da abubuwa masu alfanu, masu fa'ida sosai. Sai mu je buruji na gaba, burjin Dalu. Burjin Dalu kuma a watan uku bayani ake akan tawaju ba'd tahaddiyat, kamar wasu ƙalubale a goma farko. Sannan malaman falaki suna ba mai wannan buruji na Dalu shawarwari da kamar haka, wanda su ne ya kula da sito ko mangazar shi, yanayin tasarruf ɗin shi ko tasarrufat na al'amwal, musamman wanda yake sayan abinci da sauran abubuwa da ya kula sosai, saboda za a iya ɗan samun wasu 'yan matsatsalu musamman na harkar cimaka. Amma abubuwa za su daidaita zuwa tsakiyar watan insha Allah. Sannan daga tsakiyar watan abin da ya gaba abubuwa za su daidaita, akwai kyawawan mu'amala musamman da dangane da abokai ko kuma ɗalibai na makaranta, duka za a samu kyakkyawar fahimta sosai da sosai. Sai dai ɓangaren ma'aurata kuma akwai kana buƙatar fahimtar juna tare da abokiyar zama sosai, saboda wani abu zai iya tasowa wanda sai an hau teburin shawara tsakaninku. Kana da buƙatar ka aje hankali, ka san wanda hanyoyi ya kamata ka bi ka warware dukkan wasu abubuwa da suka taso. Sannan akwai wasu al'amura masu ‘yar wahala da za su taso dai a cikin wannan ɗin watan, amma ya kasance mai haƙuri, mai tafshin rai, kuma ya nisanci saurin yanke hukunci akan al'amura ko kuma saka hannu akan koma menene, ya yi nazarin abin da kyau dai kafin yake yanke hukuncin ƙarshe. Mai burujin Dalu. Wannan shine takaitaccen bayani dangane da burujin Dalu. Sai mu je gaba, burujin Hut. Burujin Hutu kusan shi ma ƙalubale ne na fannin kuɗi, musamman a goma farko za a ɗan shiga tasku na lamarin kuɗi, amma kuma zuwa ƙarshen wata abubuwa za su sauya dangane da mashigar kuɗi da kuma harkar kasuwanci da abubuwa. Hutu kenan, bayani na farko kenan. Sannan malaman falaki na nuni da bayan goma farko insha Allah mai wannan buruji na Hutu yana da damammakin da zai iya fuskantar kowane ƙalubale ta fannin ayyuka da kuma tahqiqit taqaddum ba'da muntasafihi, kamar tabbatas da ci gaban shi na fanni ko ma wani iri ne na fannin rayuwar shi bayan sati biyun farko na wannan wata zuwa gaba insha Allah. Sai abu na ƙarshe, wanda ku shine abu na ƙarshe kusan mara kyau ne, ya kula sosai, za a iya samun matsaltsalu ko kuma wani sa'insa ma afradul a'ila dangane da wani daga cikin 'yan gida, sawa'un ƙane, iyali, ɗa, uwa da sauransu dai, da kuma ya kula fannin lafiya musamman a ƙarshen wannan wata ko kuma dai daga sati 2 na wannan wata abin da ya gaba. Wannan abin zai iya kasancewa a hasashen malaman falaki. Wannan shine takaitaccen bayani kuma ƙarshen wannan hasashe na wannan watan, sai kuma watan gaba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.